A'a, wato ana dai kwaɗaitarwa cewa mutumin da bai azumi ba ana sagala azumin yana nan, amma ba wai cika makonsa ne, ma'ana abin da ke cika, kun san cika ko? Ni ban san yadda zan fito ƙara ingancinsa. Misali kamar kaya ne ka wanke amma baka goge ba, wanda ya goge ai ba zai daidai da wanda bai goge ba. To wanda bai yi fidda kai ba kamar ya naƙasa azuminsa, cikakkiyar ladar azumin kamar bata gama cika ba. Kenan yana da kyau kana gama azumi kai ƙoƙarin ka yi fidda kai, yana da matuƙar fa'ida sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da haka, Allah ya samu dace. Amma ba wai yana in baka yi ba a ce baka da ladan azumi, a'a. Na.
A wannan kuma cewa take wai malam, wai namiji idan ya ce wa yaron shi yana kama da maman shi, yaron wai da gaske ne babu auren su?
Na, wannan yana maganin zihari ne. Zihari shine kamanta mata da muharrama, ba da ɗa ba ne ma, asali da mace ce. Asali su Larabawa suna da wani irin rantsuwa ne da suke yi cewa in na zo wurinki kamar na je wurin mamana ne. Kaga ya kamanta matar shi da maman shi. To wannan rantsuwan da suke suna rantsuwa ne akan abin da ba za su taɓa yi ba har abada. Sai su ce to kaman mamana ne, ke a wurina kaman mahaifiyana ne. Shine zihari, ba wai kamanta wai fuskanta yayi kama da fuskanta ko kuma hancinta irin hanci, a'a ba shi yake nufi ba. Ana nufin wancan rantsuwa da suke yi ne, rantsuwa ne Laraba, ɗabi'a ne na Laraba. Sai Allah ya kawo shi a cikin suratul Mujadala ko walladhina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamasa. Wanda suka yi zihari da matansu, zihari shine matarka, Allah ce mata, to amma ta ɗauki duk wata muharrama, abinda malamai suka faɗa kenan. In ka kamanta ta da kaka ko ƴa ko menene ko goggo, duk wanda take a matsayinka kai haramun ci a wurinka, to yana iya shiga ko ina. To in mutum ya faɗi wannan, ya faɗa ma matan shi wannan, to a take an jingine auren shi, tana nan a matan shi, amma in ya taɓa ta haramun ne. Allah ce min qabli an yatamasa, zai gabatar da wannan menene kafarar, sai ya gabatar sannan ya taɓa ta. Kuma saɓanin rantsuwa, manzo Allah ke cewa ka je kai abin sannan kai kafara, kai kafaran daga baya. Kaman kafarar rantsuwa zaka iya yin abin sannan sai ka zo kai kafaran daga baya, amma kafaran zihari shi ba a yadda ba sai ka yi, sai ka fara yin kafaran sannan ka zo ka taɓa ta. Dan Allah ce min qabli an yatamasa. Abu na farko sai ya yanta kuyanga, in yana da baiwa ya yanta ta, to sannan sai matar ta halatta. Amma in bai yanta ba ta halatta ba. To in bai samu ba kuyanga, sai Allah ke cewa ya ciyar da miskinai 60. Idan ba zai iya ciyarwa, ya yi azumi guda 60 shaharaini, faman lam yastati fa idza faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Wanda bai shi da ikon yanta kuyanga, to yayi azumi wata 2 a jere. Fa in lam yastati, idan ba zai iya yin azumi ba, kila yana da ciwon ulcer ko wani ciwo da zai hana shi azumi, sai Allah ce ba mu faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. In ba zai iya yin azumi to sai ciyar da miskinai 60 sannan matar ta halatta. Amma yanzu an mishi shamaki da ita. To wannan shine zihari. To amma ba ana nufin wai kama na sura ba ka ce kai fuskanki idanki yayi kama da idan, ba shi ake nufi ba.
Wannan cewa malam yana ya mutum ne yana barin lokaci, wato yana barin sallah a lokacin sa, kafin ya yi sallah sai lokaci ya wuce. To amma yanzu mutum ya ji wa'azi ya daina, to malam ya sallolin da ya wuce a baya?
Shi duk lokaci dama amfanin wa'azi kenan, duk lokacin da kika ji ki gyara a daidai lokacin, abin da Allah ke so kenan. Abin da ya wuce kuma wala kuma qad salaf, abin da ya gabata Allah kuma tunda ka dawo yanzu to shi kenan, ana so daga yanzu ki shirya har abin da ya rage na rayuwanki a haka zaki tafi. Abin da kawai Allah ke buƙata kenan. Na bayan kuma sai ki ta istighfari, da man sharholiya, da ba mai daidai ba, da muna ji ana kiran sallah, da an muka je biki ba ma sallah, da kaza da kaza. To yanzu an wuce wannan wurin, kin buɗe sabon shafi. Duk abin da kike yi da an kira sallah kawai ki ajiye shi, Ki je ki sallah, kin girmama mahallicinki kenan, sai ki dawo, sai ki ci gaba da abin da ki. Ko ke ne baban ke ce wance wance, ki ce na'am baba ina zuwa, sai ki ci gaba da harkanki. Sai can an jima sai ki ce baba gani. Da Allah kin girmama shi? To ko ke aka yi miki haka, ki kirawo yaron ki ce wani zo ake ka, to ina zuwa ba ma ina zuwa, ya ji ya ce yana zuwa kuma ya ki ya zo. Kila zaki aike shi cefane ne, kayan buɗe baki, misali ana azumi yanzu, ce za ka so mana kayan buɗe baki bayan sallar la'asar, kin ce wani zo, ce yana zuwa, sai bai dawo ba, ke kuma ba dama ki fita, bai dawo ba, sai can an sha ruwa ce mama gani, ina saƙon nan ma da kika ce za ki aike ni, cap ko? To ke ma cap in biki sallah kan lokaci ba. Akwai reni a ciki, akwai reni, wannan rena Allah ne. Shi yasa da an ce Allahu Akbar ake so ka bar komai ka je kai sallah, wannan girmama Allah ne. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me aikin da Allah ya fi so, shine ke sallah a lokacinta. Ma'ana ana kiran sallah ka bar komai ka zo kai sallah, sai ka ji ka bar harkanka. Har ma an kai irin wannan aikin zaka ji wani natsuwa da farin ciki da annashuwa, aikin ma sai ka kafi jin daɗin aikin. Na'am.
Tambaya na kusa da na ƙarshe, za a bar sauran gaskiya na ga lokaci ya wuce. Tambaya na kusa da na ƙarshe shine, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ne hukuncin yaron da ke yin gaba da mahaifinsa tun kafin azumi, gashi har an shiga azumi? To malam, menene matsayin azumin wannan yaro?
In ya riga ya balaga, azumin shi sagalalle ne, sallan shi ma sagalalliya ce. Duk wani ibadan da yake yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai wani hadisi ya ce, inzuru hazaini hatta yasaliha. In aka zo da aikin wa'inda suke gaba, kowane irin masu gaba ne, in dai suka na mutane biyu na gaba, to mata akwai wanda take gaba da mijinta, akwai wanda aka ce min wai sun yi wata 2 ko 3 sai dai ajiye mata kuɗin cefane ya fita, ba ta mashi magana, shi ma baya mata magana. To ki ji, manzo Allah ya ce Allah zai ce ma masu gaba, mala'iku su daina ɗauko aikin su, baya so hakan nan har sai ran da suka sasanta. Unzuru hazaini hatta yastaliha, ku jinkirta ma wa'annan har sai sun sasanta kafa fara kawo aikin su. Ana dakatar da aikin masu gaba sai lokacin da suka sasanta. Shi yasa ba a gaba. To balantana ɗa, kun ga wannan ɗan ya samu matsalan tarbiyya, ɗa ya gaba da mahaifin shi, wannan wani irin ɗa ne, ya samu matsalar tarbiyya. Saboda a je a ja hankalin shi, a nuna mai haɗarin da yake ciki. In ko bai balaga ba, to dama ba buɗe mai littafi ba har yanzu, in ƙaramin yaro ne ba buɗe mai littafi ba. Amma in dai har ya riga ya balaga, kila ma magidanci ne, amma yana gaba da mahaifin shi, wannan yaron ya hallaka. Allah ka shirya da mu. Alaikum assalam. Eh, a'a, to ai ba sai shi ɗan, sai shawara kenan za a bashi, sai ya nemi wanda yake jin baba maganan baban, sai ya zo a zauna a yi musu sulhu. Sulhu ya kamata a yi musu. Akwai wanda baban ke jin maganan shi, sai a shi dan ya je ya gaya mishi, sai ya kira shi, a kira shi, sai shi ya faɗi laifukan da yaron ya mishi, sai ya ce abin da yasa nake gaba da shi, ina mishi ne, ai yayi haka ne dan ya gyara, ba wai ya haka ba ne dan baya son shi. Me yaron ya mishi yake gaba da shi, to sai ya gaya mishi baya so, sai a yi min sulhu, sai a gyara. Amma gaban haɗari ne, ba wai dan ne, okay, ba dan ne yake gaba da yaron ma, to shi ma uba ba zai ki dan shi ba, akwai wani abu da ya faru. Abinda Bahaushe yake cewa in ga kaza ta taka yatta, ko ba wai dan ba ta son ta ba ne, ba yanda za a yi kawai ya ce saboda baya son shi nake gaba da shi. Akwai wani abu da ya mishi wanda baya so, kila kuma bai biyo hanyar gyarawan ba, ko kuma hanyar da ya biyo shi bai gamsu da hanyar ba. To yin sai ya nemi waɗanda za su iya suke jin maganan shi, wanda za su iya shiga maganan, sai su zo su yi faɗi laifukan, kila ma in bai san ma laifin ba a gaya mishi, sannan domin ya bari a samu gyara. Sulhu kenan. Na'am.
Wannan kuma cewa mai hukuncin namijin da shi bai tashin matan shi sallah kuma ko kuma sahur, sai dai yarinyar ta tashe shi, shi kuma aka tashe shi ya ta masifa.
Ban gane me hukuncin shi ba. Aiki ya zo miki ne, ki rarrashe shi har ya tashi. Eh, zaki ta rarrashi ne har ya tashi. Aiki ne ya ganki, na sha gaya muku, yana cikin wannan littafin. Idan A dan saurara, idan Allah ya sa akwai matakai da ake bi lokacin aure. Lokacin da za a yi aure shine nasiha ta farko da malamai mana, zaɓen miji ko zaɓen mata, shi ta ce nasiha ta farko. Ɗaruruwan ma'aurata a nan suke kuskure. Sai bayan kin aure sai ki gane ashe ba miji kika aura ba, mutum mutumi kika aura. Ba irin mijin da manzon Allah ya baki shawara ki aura kika aura ba. Ko kuma sai bayan ya yi aure sai ya ga ashe ba mata ya aura ba, gunki ya aura, ba irin matar da manzon Allah ya ba shawara ya aura ba ne. To yanzu ya za a yi tunda an riga yin aure? To yanzu gyara za a yi, aiki ya ganki, yanzu ya za a ki fahimtar da shi, ki wayar da kanshi har ya gane da salo mabambanta a matsayin ki na mace da Allah ya baki kayan aiki. Sai ki baje kolin ki wurin tunanin ya za a yi har ya gane me kike so ki gaya mishi, me manufar auratayyan ku da shi, har ya gane soyayya ki ta kai ga kina so ya shiga aljanna. Aiki ne zaki. Manzo Allah babin nafila ya ce ni'imar rajul, ma dalla da mutumin da ya tashi cikin dare ko zai yi sallah nafila fa, sannan ya tashi iyalansa, in ta ki tashi ya yayyafa mata ruwa don ta tashi. Mun karanta shi da ku a nan. Sai ce ko ma dalla da wannan matan da ta tashi za ta yi sallah da dare ta tashi mijinta, in ya ki tashi ta yayyafa mai ruwa. Ko? To kun ga kenan a wannan fa a maganar nafilan dare, to maganar azumi ba. Na ga mutumin da ya tashi yana ta faɗa da matan shi, me yasa ta ce wallahi na tashe ki, ƙarya kike yi, gashi nan kin sa zan yi ɗore, ya dinga sai da ya mare ta, kuma ta tashe shi da gaske. Ana samun irin wannan. To sai ki dinga rarrashi da salo yadda zaki tashe shi har ya farka, ke kika san yadda zaki, kin ma fi ni sani. Na'am.
Daga ƙarshe ne.
Mata da suke zama a nan gaba, duk macen da za ta zauna idan ta tana da safa sai ta yi shiga na kamala, idan ta sake ƙafafuwansa kuma ana iya ganin
Daga ƙarshe.
Akwai bayani na ƙarshe ga wani haka tukuna.
Daga ƙarshe, cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin mata waɗanda wani lokaci suna zaune a inda kowane namiji zai iya ganin su, ma'ana ba su da cikakken sutura a jikinsu, amma da zarar sun ga musamman malamin su sannan suke ƙoƙarin su rufe jikunansu? Me hukuncin irin waɗannan mata?
Ai amsan ta fito, ai. Amsan ta fito. Wato sun ɗauki malaminsu shine Allahnsu. Ko? Haka nake cewa da Allah zai taimake ki, ki ji kina jin tsoron Allah, ko da kamar yadda kike jin tsoron malamin ki ya ga aibinki, wallahi da kin zama yar aljanna. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanda muke tsoron malamai ce da Allah zai sa mijinki ku zauna gida ɗaya da malaminki, to wannan hayaniyan da wa'azin da yanzu wa'azin zai aiki, ba za a ƙara jin hayaniya a gidan ba. Ko ba haka ba ne? Ma'ana kuna jin tsoron malaman ku fiye da yadda kuke jin tsoron Allah ku. Wannan kuskure ne. Kina jin tsoron hoto, kun san hoto ko? Gunki, mutum mutumi, shi malam ba abin da zai miki, amma wanda zai miki shine Allah, kuma a gaban shi kike yi. Kin fito tsirara, haka za ga wata mun sha karo, muna yawo a cikin gari muna ganin irin wannan. Dama ka san ma gidan ɗalibanka ne, ka zo wucewa kawai ga ta nan tana ganin kai ta falfala da gudu, dama ta fito ba ko sai ga ta. To yanzu wa take tsoro? Malam. Amma Allah ta faɗa ya ce kar ta yi, shi malam ya bata saƙon Allah ne, Allah ne ce kar ta yi, ba wai shi ne ce karki ba. To kuma sai kina tsoron shi ɗan saƙo, ba kya tsoron mai saƙon. Kai, wannan ƙwaƙwalwan ta samu matsala. Wallahi ku ji tsoron Allah, Allah ne ce karki, Allah kuma baya so. Kuma lokacin da kike yin, Allah ce wallahu sami'un basirun, Allah yana ji kuma Allah ya gana gani. Kuma bayan nan wa inna alaikum lahafizin, Allah ya sa mala'iku masu tsaron aikin ku, ya alamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke, kuma shi suke rubuta. Ya alamuna ma wa inna alaikum kiraman katibin, suna rubutu, aikin su rubuta abin da suke yi. Allah ka shirye da mu. Saboda ku ji tsoron Allah, ku daina jin tsoron ma, ba wai an ce ka ji tsoron malami ba ne. Dama daga cikin alaman tsoron Allah ko an ce akwai tsoron mutum. An ce duk wanda baya jin tsoron mutane to ba ma ya jin tsoron Allah, ƙarya ne. To amma abin kana saban Allah kuma amma a gaban Allah, sai wanda kuma kawai dan sako kake jin tsoron shi kuma shine baka so ya gani. Allah ka shirye da mu, ba daidai ba ne wannan. Sannan ana sanar da ni abu na ƙarshe kafin mu yi addu'a. Da Allah mu yi haƙuri, muna ta magana akan rufe jiki.
Rufe jiki game da mace, rufe jiki game da mace. Wanda suke zuwa gaba gaba, wanda suke zuwa zauna a gaba gaba, da Allah in kin san zaki zauna a gaba, da Allah ki yi haƙuri, ki sa safa a ƙafanki, ki rufe ƙafanki, saboda illa ne. Kullum mukan karanta wannan ayar da ke cikin suratul Nur da Allah ya lissafo wa'inda Allah ya yarda su ga jikin mace. Ka je ka lissafa su gaba ɗaya, nake ce ma ɗalibai a makaranta, Allah bai ce aw muallimukum, babu shi a cikin ayan, ko malaminku. An fara daga kan miji, aka zo kan baba, aka zo kan ɗan miji, aka zo ɗan matan, ko ɗanta da ɗan da yayyanta maza da ƙannanta maza da kawunta da baffanta, aka je har kan bawanta. To amma ba a sa malaminta a ciki ba. Shi sa muke cewa an zaki zo makaranta ki sa hijabi ko ki sa niqabi, in ya samu yana da kyau ki ƙara da, ko an ce kana da kwalliya, in kana da kyau ƙara da kwalliya, sannan ka sa mene safa ki rufe kafa, domin duk wanda ya ga wannan gaban ta jikinki sai Allah ya tambaye ki akai, ya akai kika bari aka gani, ki rufe. Da Allah muna ƙara tunatar, wani dan uwa ne tunatar da mu, da Allah wanda za su zo gaba gaba to dan taimake mu su dan suturta jikinsu, ya fi kyau, ya fi inganci. Kuma mace tana rufe jikinta ne tana ƙara daraja a fadan Allah, kina ƙara ɓoyewa, kina ƙara daraja a wurin Allah. Allah ka samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika. Na'am.
Ina barin addu'a kan sadakin yarinya, ya an ce za a kawo, za a ba da shi, wanda zai ba da ya ce saboda tana da jinnu, abin ya gagara, ya ce shi ya rasa me ke faruwa. Ɗakin yana yawo a ɗakin mahaifin shi, yana yawo a ɗakin mahaifiyar shi, shi ya rasa me ke faruwa. To amma yarinyar tana da jinnu. Ko wannan suna daga wannan al'amarin shi ne ban sani ba.
Wallahi ban fahimci abin ba.
Yarinya ce take da jinnu, malam.
Yarinya?
Eh, tana da jinnu.
Na'am.
To an yi, an yi, an yi dai, ana ta dai addu'o'i dai, a maka ruƙiyya ruƙiyya ana ta yi. Ta samu wanda zai aura.
Na'am. Na'am.
Ta samu ma'auri, to wanda zai auren kuma ya faɗi, an kira mahaifinta duka an yi.
Na gane yanzu.
To a ɗauki sadakin ne a kai, abin ya gagara, sai yana ta yawo tsakanin mahaifiyar shi da mahaifin shi. Abin ya gagara ya ɗauka, mahaifin zai in ya ɗaga sai ya ga kamar an ɗaɗɗaure shi.
Na'am. Gaskiya ne, addu'a Allah ya karɓa, Allah ya raba su. Domin na ɗaya daga cikin abin da ake fama da shi a wannan lokacin. Akwai shine dama zan ɗan koma baya. Su aljanu suna son abin da ke burge su, kamar yadda namiji mutum yake ganin mace ta burge shi. Shi yasa bayyanar da jikin nan shari'a ta hana ki tintini. To wani kin sha lalle, wani aljanin wannan yadda namiji zai gani ci kai wannan kunshin yayi kyau, ko kuma gashin ki kin gyara shi, ko kin yi wani kitso mai kyau, duk dai wani kwalliya, sai shi ma ya ce kai wannan ta min kyau, sai ya zo ya fara tunanin sai ya aure ta. Ba lokaci da na baku labari, akwai wani makwabci na da wata ta aure shi, yar sarki ce, yar sarkin aljanu ta aure shi. Sai da suka yi, na taɓa da labarin anan ko? A lokaci nake gani. To mala ya ce an ba da labarin. Tun yana ganin ta a mafarki, sai da ya zo yana ganin ta a fili. Tana da bala'in kyau. Ana cewa kyau kamar 'yan aljana ko? Ba ga muke cewa ba? Kyau kamar aljana, to tana da bala'in kyau, kuma ga ta 'yar sarki. Ta gan shi kawai ta ce allambaran ita tana son shi, har suka yi aure. Tana zuwa wurin shi, ya sha, tana zuwa wurin shi su kwanta. In ya nemi aure sai an gama komai. Akwai auren da an sa rana saura sati 3 ya zo ce a tabbau a je a karɓo mishi kayan shi. Ya fitittiki. Aka je a karɓo. An yi haka sau huɗu. A na hudun ne aka ce kai, anya ba matsala, da ana ɗaukan saboda zuciya ne da yana da damuwa, yana da fushi, ana ɗaukan kamar fushin ne, ashe ba fushin ba ne. Shi ne aka kai shi wurin wani malami a Zaria. Malami ya je ba su wani magani, aka ce a zo a yi mishi wanka. Sai ya gama komai, dama ya tambaye shi yaushe ne tafi zuwa, ya ce bayan sallan isha. Sai ce to in ya gama komai zai kwanta, to ya yi wanka da wannan maganin. Ran da abin zai faru, ran da ya zo da maganin ya yi wankan, yana wanka ya kwanta. Da ya kwanta, yana kwanciya bai kai daɗe wanda bacci zai ɗauke shi ba.
Amma yana abin kasa abin yana suna shigan mutum ne kaman a bacci. Kawai sai ga wasu ƙattan mutane guda biyu sun shigo ɗakin, mazaje. Kawai wannan ya riƙe shi a nan, wannan ya riƙe shi a nan, suka fita da shi. Ya ce suka dinga tafiya da shi, suka shiga daji, suka je wani birni. Ƙofan gidan, ya ce ƙofan gidan sarauta ne, kuma masu irin yadda ake ajiye karnuka, su wasu irin miyagun namun daji ne da masa da zakoki, su ne suke yawo a cikin gidan. Aka wuce da shi har cikin babban fadan gidan. Ana zuwa aka hau sama da shi, upstairs ne gidan, aka je can sama. Suna zuwa sai ga wannan matan a kwance a kan gado, wani irin gado na sarauta. Ta ce mishi, "Kai ne kake ka je kana so ka ce wai sai an raba mu ko? To wallahi duk wanda ya ce zai raba ni da kai, ko ni ko shi. Duk wanda ya ce zai raba ni da kai, ko ni ko shi." Sai a take sai ga fuskanta ya rabu kala biyu. Fuskan wannan kyakkyawan fuskan, rabi sai ya ganta da kyau, asalin kyanta, rabin kuma wani mummunan abu. Ta ce, "To ka zaɓa kai ma, ko dai mu zauna lafiya da kai, ko kuma kai ma ka ce sai an raba mu, to wannan kenan." Sai ga wasu yara guda uku, yan ƙananan yara, sai suka zo suka zauna kusa da shi. Da aka kawo shi, tana zaune akan gado fa, shi kuma a ƙasa. Wannan ƙattan suna tsaye a gefe, bayinta ne, suna tsaye a gefe, yadda ka san fim yake ba mu labari. Sai wani yaro daga cikin yaran, yaran sun zo sun zazzauna a bayan shi. Sai babban yaron ta ba babban yaron umarni ya ɗauko ta buta, ya je ɗauko butan, sai ya fara kwara. Shi na durƙushe ne, tunda an kawo shi a matsayin mai laifi, yana durƙushe. Sai yaron ya fara kwarara mai ruwan wannan butan a kan shi. Sai wannan ruwan na wanke wannan ruwan maganin da ya wanka da shi kafin ya kwanta. Wannan ruwan na ta wankewa, kamar ka shafa bakin toka ne sai a zuba ruwa, ba zai dinga wanko shi ba, haka ya wanke shi gaba ɗaya. Ta ce, "To yanzu me kake so, ya kake so mi da wannan yaran? In an ce za a raba mu da kai, ya kake so mi da wannan yaran?" Musiba ne, yara uku. Kuma da ya ba da labarin tun lokacin da ya ganta shekara 7, za a sami yara uku wara samu ba shekara 7. To shine aka koma aka je a gaya ma, a ƙarshe ta ce mashi ya zaɓa, shine ce ya zaɓi zaman lafiya. Ya ji tsoro, ce ya zaɓi zaman lafiya. Ta ce to a ɗauke shi a mai da shi. Sai suka ɗauke shi, suna fitowa daga gidan kawai sai gan shi a kan gadon shi. Yana ba da labarin ya ce bai taɓa ganin gida mai kyau irin wannan gidan ba. To lallai wannan abin na faruwa, kuma suna hana aure, suna raba ma'aurata. Ko an yi auren, akwai wanda ko an yi auren a kasa zama lafiya. Kuma suna neman ta ina ne za su bi su nasara. In suka bi ta wurin shi bi samu nasara ba shi mijin, sai su bi ta wurin matan ko su bi ta wurin baban. Duk wanda suka san zai iya ba da gudunmuwa domin a samu faraka, shi suke ba aikin. Ko a dinga sa maka abin a zuciyarka, ji damuwa, ba ka son ganin yarinya. Hakan nan ka ji sarka ko ta tsani matan ɗanta. Wani shiɗanin ne, mijin ne ke so a raba shi, aljanna ke sa mata wannan kiyayyen har sai ya raba su. Akwai salo mabambanta. Saboda haka ku guji da shari'a ta ce ku rufe jikinku, akwai hikima. Allah ala ya'lamu man khalaq, Allah bai san abin da ya halitta ba, shi ya fi kowa sanin abin da ya kera. Shi yasa ce ga yanda za a yi abin a zauna lafiya. Sai muka ce ba za mu ji ba, to ku ci gaba da yi, to kuma za ku ci gaba da ganin abin da kuma ba ku so. Duk wanda ya abin da yake so, to zai ga abin da baya so. Nan na farko mu yi ƙoƙari mu dinga kula da kai, ba ma banda kwalliyan ba, mu dan koma baya. Ƙananan yara da kuke sakin su lokacin magariba, shi ma babban illa ne. Da can baya ba ilimi ba karatu, amma iyayenmu suna da ilimomi mai yawa. Ana dab da magariba zaka ga an ce ke ɗauki ɗanki ki sa baya, ba za ka taɓa ganin yaro na rarrafe ba. Amma yanzu kan titi zaka suna yara suna ta wasa a cikin yashi, ina mamansu? Sakaryan uwa. To wasu tun daga nan suke haɗuwa da shi, tun tana ƙarama take ɗauka, yake ɗaukanta, ya riƙe ta, ya mai da ita matar shi tun tana ƙarama.
Waye ja mata? Mamanta. Saboda haka gaskiya akwai illa da yau yana faruwa da maza da mata. Kaga ana ta an yi soyayya shekara 4, 7, wai ba a aure ba. Wani irin soyayya ne wannan? Akwai matsala daga kuma alja ana samu haka. Saboda haka ai ta ƙoƙarin ku riƙe Fatiha, ku dinga ruƙuya da Fatiha. Wasu da an ce Fatiha sai ce wannan Fatihan da Allah li'ila fita daɗe ba ta aiki, kai li'ila fita tsufa ne ko? Barakallahu fik. Gaskiya ne. Malam na tuna mun wata maganar Fatiyan nan, in kika riƙe shi wallahi Allah zai miki komai a cikin Fatiha, ko menene. Wani babban malami a cikin magabata yake cewa babu wata matsala da ta taso mishi a rayuwarsa face Fatiha yake yi. Sannan kuma babu wani ɗalibin shi da yake kawo mishi kuka face Fatiha yake cewa ji, kuma sai ya zo ya ce mishi ya samu nasara. Saboda ki riƙe Fatiha, ki dinga karantawa a ruwa, kina tofawa, kina sha. Malam na tuna wata baiwar Allah ta nemi ta zo neman magani. Malam ya ce ki kun san ciwon da take damunta? AIDS. Kuma da Fatiha ta yi curing ɗin shi. Malam ya ce je ki dinga karanta Fatiha. Ta daina zuwa asibiti, ba ta shan magani, kuma babu ciwon yanzu. Fatiha yadda ka ɗauke ta ne, in ka ɗauke ta da mahimmanci, ka yadda Allah zai iya, ba wai ita Fatihan ke yi ba, Allah ke yi. To Fatihan ta wace ce? Manzo Allah cewa ma yudrika annaha ruqya, me ya sanar da kai cewa ita Fatiha tofi ce? Jabir dan Abdullah ya yi ma wani sarki tofi da Fatiha, kunama ta cije shi, aka ba shi awaki. Manzon Allah sai da ya ce akwai, ya ce ni ma ku ɗibo mu in ci. Kenan Fatiha ku riƙe ta, ku dinga karanta Fatiha kuna sha, ana shashafawa a jiki, insha Allah Allah zai raba su. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma hadina lima tuhibbu wa tarda wa zidna ilman nafi' wa hadina subul salam برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.